Masu kallon mu, assalamu alaikum. Ina mana barka da warhaka, barkamu da saduwa a cikin wannan shirin namu na Mu Tattauna. A wani shiri da ya gabata na kawo muku rahoto yanda Salinga TV muka ziyarci jihar Kano, inda ƙungiyar nan na Muryar Matasar Arewa suka gabatar da taron su na farko a Kano, kuma na biyu a Najeriya kenan. Kuma kun ga yanda ita wancan, za mu iya cewa, rahoto ya kasance da abubuwan da aka tattauna a ɗakin taro da kuma irin ziyara da ainihin wannan ƙungiya suka kai gurin manyan malamai. To, yau mun sake gayyatan shi shugaban wannan tafiya domin mu zanta da su ko kuma mu zanta da shi dangane da waƴansu muhimman batutuka. Zan so shugaban wannan tafiya ya gabatar da kansa. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
President, kana lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
To, zan so ka gabatar da kanka da kanka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai sunana Lawan Muhammad Kili. Inkiya ana kira na da Lawan Kili, kuma ni ne ciyaman na Muryar Matasan Arewa.
Na'am. Menene ya jawo hankalinka ka ga ya kamata a ƙirƙiro wannan ainihin ƙungiya har aka bata wannan suna Muryar Matasar Arewa?
A gaskiya abin da ya ja hankali na ba guda ɗaya bane, ba guda biyu bane, ba guda uku bane, ba guda 10 bane, wallahi sun fi 1000.
Suna da yawa.
Sabida yau in ka ce za ka yi tunani akan za ka kafa wata ƙungiya da ta shafi arewacin Najeriya, kawai ka ce za ka kafa ƙungiyar ma, za a baka abubuwa da sun fi 1000 sannan ka zaɓi guda ɗaya ka ce za ka kafa shi, saboda challenges ɗin da arewacin Najeriya take ciki ya fi irge, ya fi irge bila adadin. To, musamman kuma a ce ka ɗan yi yawace yawace irin yankin kudancin Najeriya, ka je ka ga irin ci gaban da suke da shi, abubuwan da suke da shi da ci gaba wanda mu arewa bamu da shi, wanda in kana can ka yi rayuwa a can kuma ka kasance ɗan arewa, to dole kai Allah wadai, ka yi takaici, duba da irin hali na ko in kula da shugabanninmu masu riƙe da madafun iko suke yi mana.
Yanda kake wannan maganan sai yana alƙanta cewa kaman ka ɗan yi zama a kudu.
Na yi zama a kudu gaskiya. Zama da na yi a kudu kuma gaskiya aƙalla na yi zama da ya kai kusan na shekara 7 zuwa 8.
A ina kenan a kudu?
Na zauna a Asaba, na zauna a Lokpanta, na zauna a Fatakwal, na zauna a Legas, na zauna a Warri.
Lokpanta guri ne wanda in ka je akwai yaranmu matasa Hausawa da yawa a gurin. Dan na hanya ya taɓa wucewa da ni zan tafi Enugu. Na ga na tsaya har na yi sallah a gurin. Na ga matasanmu bila adadin da makamantansu. A wancan lokaci har wani yana gaya min cewa suna ma ƙoƙari ne a ba su dama su gina masallaci, amma shekarun da ɗan dama. Tunda tun lokacin Rochas ne yake gwamna da na kai mai ziyara, yauwa, to na tsaya na yi sallah a gurin. Ban san ko yanzu an ba su wannan dama ba.
Eh, an ba su wannan dama ina Eh, to abin da shine saboda na jima da barin gaskiya.
Har sun gina? Ka jima da barin.
Yanzu Actual now yanzu haka a Asaba nake gaskiya.
Ya zaka kwatanta rayuwar matasa na kudu da na nan arewa?
Matasan mu 'yan arewa kenan da suke kudu ko kuma asalin 'yan kudu?
A'a, Bambancin su kawai, matasa kudu can, matasan arewa nan.
Babban abun Allah wadai din shine a kudu duk wani matashin da zaka gan shi, ko da yana sana'a ne, misali yana zuwa kasuwa, ko ba haka bane, to zaka ga kuma ma'aikacin gwamnati ne.
To, suna haɗa biyu kenan.
Yes, za ga mutum aƙalla a wata yana da salarinsa mai kyau, kuma idan dare yayi ya dawo daga aiki zaka je ka gan shi ya shiga kasuwa, ba za ma ka ce ya yi karatu ko yana aikin gwamnati ba. Mu kuma arewa iya abin da muka dogara da shi shine kawai kasuwanci, ka ɗauki kanka daga inda kake, dan kasuwar arewa ba za ta yiwu ba. Dole sai ka kai kanka can. Me yasa? Saboda can sun fi mu kuɗi, sun fi mu duk wani abun da ka sani na walwala, sun fi mu, saboda shugabanninsu na wancan yankin suna kula da su. Dan gaskiya kamar a kudu zai wahala ka samu local government irin namu na nan arewa, yara ƙanana matasa masu matsakaitan shekaru za ka ga su majority su dukkansu suna da appointment, either state government, local government, federal government, kuma suna sana'a.
Kila wani zai ce, "Ah, shugaba, ka san cewa fa mun fi su yawa. Kila shi yasa idan dambu ya yawa ba abin nan."
Wallahi ba haka bane, ba yawa bane, kishi ne.
Abin da bamu da shi kenan a arewa, ba maganan yawa.
Ka yi maganan shugabanninmu, kuma ka yi maganan kishi. Sai da zan tambaye ka, kana ganin shugabannin na arewa ba su da kishin matasansu ne?
Haba Salinga, to kai yanzu aka ce maka shugaba a arewa, ko sanata, ko reps, ko gwamna, ko dan majalisar jiha, ko wani shugaban kasa da aka yi arewa a yanzu, ba fa da can baya lokacin su Sardauna da wani waye da aka lokacin ita ce aka yi arewa, lokacin nan ake da one house a arewa. Duk ba wannan, a yanzu nake maka magana, in an ce maka shugaba yana kishin arewa, zaka yadda kai? Tambaya na maka kafin ne ka mantawa.
A'a, ai ni yanzu ni ne nike maka tambaya. Bari mu ɗauki murya, mu ɗauki kuma matasa, mu ɗauki kuma arewa. Kaga abubuwa guda uku ne sai aka mai da su jimla ɗaya.
Haka.
Sunan wannan tafiya taka kenan. Kana ganin akwai murya ɗaya yanzu a arewa wanda in ta fito ta ce, "Eh, ku tsaya," za a saurare ta?
Babu ita, ita muke son kafawa.
Wani hanya za ku bi domin a samu wannan murya?
Shi yasa muka ce murya, sannan muka ce matasa, ko ba haka bane? Sannan muka ce arewa. Ita muryar ba ta samuwa kowace iri ce a yanzu sai da matashi. Matashi a arewa shine komai, amma kuma matashi a arewa ya yasar da kansa. Menene ya yasar da kansa? Matashi a arewa ba shi da kishin kansa. Kai, matashin arewa bai san ma waye shi ba. Kawai fakat kenan, ya san kansa ma bai sani ba, balle ya kishin kansa.
Me hana matashi rashin sanin kansa?
Rashin ci gaba.
Wa ya kawo rashin ci gaba? Me ya kawo shi?
Shugabanninmu.
Su wa suka zaɓi shugabannin?
Matasa kuma talakawa 'yan arewa, iyayenmu, ƙannenmu, mata, duka su suka zaɓe su.
Yanzu me kake ganin matasa za su yi domin su canza alƙiblansu?
Shine su zo mu haɗa kai, kamar yadda muka ce taken ita wannan ƙungiya, one voice, one purpose. Su zo mu haɗa kai da kai, mu kasance masu murya ɗaya, mu kuma kasance masu manufa ɗaya.
Yanzu bari mu ɗauki yadda ake gudanar da wannan tafiya ta Muryar Matasar Arewa. Ya kai wata nawa ko shekara nawa da farawa?
Ya gaskiya ba ta yi shekara ba. Saboda gaskiya ni tun daga na ɗauko ita wannan tafiyan, na shawarci kaina, kuma babu wani wanda ya ɗauki ɗawainiyar ita wannan tafiyar ko wani abu. No, ban fara ta ba ma sai da na yi duk wasu abin da ka san ƙungiya ɗin za ta buƙata ko tana so a yi mata, sai da na tanadi wannan abun tukunna kafin ma.
Kana nufin a doka kenan?
A doka.
Official abubuwa, duk wanda abubuwa, duk takardun da buƙata.
Duka, kama daga Constitutions, certificates, irin su riguna da za a amfani da su, da duk wani abun da ka sani na transportation a yanzu, kafin in kai ga matakin da ƙarfi na zai tsaya.
Wancan taro da muka gani a baya wanda aka gayyaci al'umma, kusan kowace jiha tana da wakilta a wannan taro na arewacin Najeriya, jihohi 19. Kana nufin kai ne ka ɗauki nauyin wannan taro?
Yes, a Gombe kuma muka yi shi.
Single handedly?
Yes.
Wanda aka yi a Kano fa?
Duka ni na ɗauki nauyinsa. Kuma in za a sake yin wani a gaba ma zan ɗauki nauyinsa.
To me yasa ba za a fara kakkasa ba, saboda people should feel belonging, matasan kowa ya ji shi ma stakeholder ne akan?
To ai matsalar arewan kenan, ita nake so mu zo gurin. Matsalar arewan kenan. Yau duk inda ka ce yau a arewa ka fito, ka ce kana so ka yi wata tafiya kuma kana so a baka kuɗi, sai a ce kanka za ka azurta.
Masu kallon mu, bari mu anshi wannan sako, alabashi muka dawo sai mu ɗaura.